Masu kallo da sauraro mu mabota kallon tashar Hausa, salamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri na Mu Zagaye Duniya daga tashar Hausa Bakwai Tauraruwa Al'umma, inda ni Abdulaziz Garba zan gabatar muku da labaran duniya. Yau insha Allah za mu fara da jaridar L'Indépendant, inda shafinta ta rubuto jita-jita game da lafiyar shugaban Kamaru Paul Biya ta sake kunno kai bayan wani labarin da aka buga a mujallar Jeune Afrique, wadda ta bayar da rahoton jinyar da shugaban ke yi a ƙasar Switzerland. A cikin al'amuran da suka shafi gado da kwanciyar hankali, dadewar da ya yi akan karagar mulki tun 1982 ya sa lafiyarsa ta zama wani lamari mai matuƙar muhimmanci wanda ke ƙara ta'azzara tashe-tashen hankula na siyasa da kuma haifar da kishiya a cikin tsarin gwamnati, musamman dangane da mataimakin shugaban ƙasa da yiwuwar mika mulki. Jaridar Hausa Bakwai a shafinta ta nakalto Sabon Bijo Bello Turji, inda yake murna da kashe talakawa waɗanda ba san hawa ba san sauka ba. Jaridar Hausa Bakwai ita na da shafin ta sake rubuta cewa a ranar Juma'a da ta gabata ne wata tawaga daga Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin ƙaramin ministan harkokin cikin gida Janar Mohammed Tumba ta isa birnin Wagadu, ta isa birnin Cotonou domin ci gaba da tattaunawa tsakanin hukumomin Benin da Jamhuriyar Nijar. Jaridar Mali Point ita shafin da ta ce a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar 19 ga watan Yuni 2026 daga birnin Ouagadougou, ƙungiyar haɗin kan yankin Sahel IOS ta yi kakkausar suka kan harin ta'addancin da aka kai a ranar Alhamis 18 ga watan Yuni 2026 a kusa da filin tashi da saukar jiragen sama na Diori Hamani a birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar. Sai kuma jaridar Aminiya ita shafin da ta ce an ƙona matar aure da ranta kan zargin satar yara a Kaduna bayan da aka kai ta ofishin 'yan sanda. Taron jama'ar da ta bi ta can suka tilasta wa 'yan sanda sakinta, sannan suka ƙona ta. Jaridar DW Hausa a shafinta ta ce harin bam ya kashe mutane da dama a Pakistan. Akalla mutane bakwai ne aka tabbatar da mutuwarsu, yayin da wasu uku suka jikata a wasu hare-haren bama-bamai a arewa maso yammacin Pakistan. Jaridar TRT Hausa ita shafinta ta rubuto Vance ya tafi Switzerland yayin da wakilan Iran suka isa don zuzzufar tattaunawar zaman lafiya. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya tafi Switzerland domin jagorantar zuzzufar tattaunawa mai muhimmanci ta diplomasiya waɗanda aka tsara da nufin aiwatar da tsare-tsaren zaman lafiya. Za mu karkare ne da jaridar Aminiya a shafin da ta ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta musanta zargin yi wa Kiristoci kisan ƙare dangi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi da ke bayyana cewa suna yaƙi da Kiristoci dukkansu a arewacin ƙasar suke. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rashin adalci daga shugabannin Najeriya a daidai lokacin da 'yan ta'adda ke ci gaba da kai hare-hare, musamman a wuraren ibada, shine babban dalilin da ya sanya duniya ke kallon matsalolin da ke faruwa a ƙasar a matsayin kisan ƙare dangi. To madalla masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Mu Zagaye Duniya kamar ko da yaushe. Insha Allah za yi ƙoƙari shirin zai dinga zuwa muku daga Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 1 na rana idan Allah ya yarda, kafin 2 dai insha Allah mun kammala wannan shiri. Yau muna tare da Alhaji Yayi Barista, in Allah ya yarda tare da shi za mu yi filla-filla ga waɗannan labarun duniya da muka kawo muku a daidai wannan lokaci. Alhaji Yayi Barista, barka da warhaka.
Adalla Abdulaziz, masu kallo da sauraro, muna gaishe su.
Insha Allah za mu fara jaridar L'Indépendant, inda shafinta ta ce jarida na nan cikin gida ƙasar Jamhuriyar Kamaru ta ce jita-jita game da lafiyar shugaban Kamaru Paul Biya ta sake kunno kai bayan wani labarin da aka buga mujallar Jeune Afrique, wadda ta bayar da rahoton jinyar da shugaban ke yi a ƙasar Switzerland. A cikin al'amuran da suka shafi gado da kwanciyar hankali, dadewar da ya yi akan karagar mulki tun shekarar 1982 ya sa lafiyarsa ta zama wani lamari mai matuƙar muhimmanci Wanda ke ƙara ta'azzara tashi-tashin hankula na siyasa da kuma haifar da kishiya a cikin tsarin gwamnati, musamman dangane da mataimakin shugaban ƙasa da yiwuwar mika mulki. Alhaji Barista, wannan ba karon farko ba ne. Kamar yadda muka sani, jaridar Jeune Afrique, wanda ta daɗe dama ita tana yayyada ire-iren wannan jita-jitan, wanda gashi a sake a wannan karon ma jaridar ta sake fitowa ta yada wannan wato labari na jinyar shugaba. Akwai kwanaki man da ta taɓa fitowa ta bayyana a wato wa duniya cewa shugaba ma babu shi, baya raye, wanda gashi wannan karon ma tana bayyana cewa yana cikin jinya kuma baya cikin ƙasa. To amma wato Rene Manuel Sadi, mai magana da yawun gwamnatinsa kuma ministan sadarwa, ya fito ya yi tsokaci kuma ya nuna bacin rai, ya yi Allah wadai da wannan sanarwa na Jeune Afrique akan cewa wato ainihin shugaba yana cikin kwanciyar hankali, yana cikin lafiya, duk da dai baya ƙasa, amma hankalinsa da ruhinsa duk suna cikin ƙasar Jamhuriyar Kamaru, yana ci gaba da gudanar da al'amura, kuma nan da 'yan kwanaki ya bayyana cewa zai dawo ƙasar Jamhuriyar Kamaru ya ci gaba da harkokinsa na yau da kullum. Alhaji Barista, menene hasashen ka game da rashin kasancewa shugaban ƙasa a irin wannan lokaci, da kuma sanin kankani har ila yau akwai wannan matsayi da aka riga da aka kafa, wanda kuma wato 'yan majalisa dokoki duk su amince da wannan matsayi na mataimakin prime minister a nan ƙasar, wanda har ila yau ba san wanda zai ɗare akan wannan matsayi ba? Me za ka yi cewa kai?
To, da farko dai, Mr. Biya, akwai lokacin da aka ce ma ya mutu, aka yi ta yaɗawa, sai gashi ya bayyana. Idan maganan gaskiya ne, shugaban ƙasa Paul Biya don gajiya ne, ya gaji, kuma don ba shi da lafiya kan ba shi da lafiya. Wannan kam ko mahaukaci ma san Mr. Biya kan ba shi da lafiya. To amma na ai a hukumance, a al'adance, su kamar su Rene Emmanuel Sadi da kai dai da duk dai wasu makusantansa da sauransu ba za su taɓa bayyana ma al'umma gaskiyan al'amari da gaskiyan magana abun da yake tafiya, a ce kai tsaye a ce shugaban ƙasa ba shi da lafiya. Wannan abun da muka kowa ya sani ne. Kuma idan kuka ga lokacin da Mr. Biya ya bayyana a, in ban manta ba, ya bayyana a ranar Bemme, kuma ya bayyana a zuwan Paparoma da sauransu. Ina ga guda biyun nan ne a 'yan watannin nan ya bayyana. Kowa ya gan shi da yanayin da yake tafiya da sauransu ya san babu alamun wato mai lafiya, babu alamun mai lafiya, ko kuma wato babu alamun lafiya tattare da shi.
Lallaba jikin da yake.
Lallabawa ne kawai. To don ya je asibiti ko kuma ya kaza, wannan ni ina gaba wani wannan ba ne. Ana ta cece kuce. Me yasa ake ta cece kuce a kan rashin lafiyan Paul Biya? Saboda 'yan ƙasan Kamaru a gaskiya wato sun, me ake kira, wato sun gaggauta, wato kusan mafi akasari an gaji ne, an gaji ne da ana so ne a ga canji, ko ana so wato da yawa wato suna ganin kawai gwandama ya bar mulki da sauransu da sauransu, a canza gwamnati da sauransu. Da yawa suna ganin haka. To kaga wannan kuma canji ne na Allah, Allah zai kawo canjin din. Allah in ya ga dama ya bar shi wasu shekara shekaru nan gaba, Allah zai bar shi ko bayi da lafiyan kuma zai iya warkewa da sauransu. Ni ina ga wannan ba shine kawai mafita ba, domin ba wanda zai iya cire shi kuma ba wanda zai iya canza shi sai Allah. Kuma in ya zauna, in Allah ya bar shi kuma ba wanda zai iya canza shi. To kaga ina ga amma a ka'idance ka a matsayinsa na jagora kam dole jaridu da sauran manyan za su saka ido a kai, a ce shugaba ba lafiya, shugaba yana asibiti, shugaba baya ƙasa, yana kaza, yana kaza. Dole wannan kan an san kan ba za a wannan ɗinsa ba, dole za a kasance da wannan abubuwan ɗin.
To mece ce matuƙar manufarka, Alhaji Barista, game da shi wannan matsayi na mataimakin prime minister da ila yau ke ci gaba da sanya ayoyin
Ba a tabbatar da wannan ba har yanzu. Lokacin da ake maganan ɗin ana cewa zai saka ɗansa Franck Biya da kuma kaza kaza, ana cewa a'a, a kira Issa Tchiroma Bakary ya zo a ba shi prime minister da sauransu, kowa da abun da yake faɗa. To haka har zuwa yanzu akwai da yawa wanda ba sa son hakan ɗin ya tabbata, akwai kuma wanda suke ƙoƙarin hakan ɗin ya tabbata, domin ana gani kamar ya sa ɗansa ko ni na kusa da shi, an jima ko ya bar mulki ko ya tafi ko ta rai ya yi halinsa ko kuma ya gaji da kansa, ya yi murabus da sauransu, Prime Minister nan shi zai maye gurbinsa. To kaga abun da wasu ba sa so yanzu, wasu kaga suna ta ganin cewar in ma a ce zai bar mulki ko kuma zai bar kaza, yanda kundin tsarin mulki ya faɗa, ana hangen wanda zai iya riƙon ƙwarya kamin a ce wai an yi zaɓe da sauransu. To kaga ba wani wannan, kai dai al'amarin a ƙasashen mu a Afirka, komai a rubuce yake a takarda, amma kuma ba a aiki da shi. To yanzu za mu jira mu ga lokaci, in ya dawo din, ko in Allah ya sa ya dawo din, mu ga irin kuma abun da za a cimma, domin har yanzu bai naɗa gwamnati ba.
Haka ne.
Shugaban ƙasa Paul Biya tun da aka yi zaɓe gaskiya har izuwa yanzu An kasa gane wato me yasa.
Sabon gwamnati mataimakinsa.
Ina gani tun da yake mulki, in ban manta ba, ba taɓa yin zaɓe aka ja irin wannan dogon lokaci bai yi garan bawul, bai canza gwamnati ba har izuwa yanzu. Tsohuwar gwamnati dai da ita yake tafiya. To ba mu san dalili ba me yasa bai yi hakan din ba, me yake hange, Allahu alam. Za mu jira lokaci mu gani.
To insha Allah za mu ci gaba da jaridar Hausa Bakwai, inda ita shafinta ta ainihin wallafa wani faifan bidiyo wanda kuma ya tada hankulan mutane sosai, inda take cewa sabon bidiyon Bello Turji, inda yake murna da kashe talakawa waɗanda ba su san hawa ba kuma ba su san sauka ba. Insha Allah da Musadu injiniya, kafin mu shiga cikin shirin daki-daki, za mu saurari wannan faifan bidiyo idan ya shirya kafin mu tattauna a kai.
Wa Allah godiya ya kawo wannan rana ta Asabar, shekara ta 2026, ga cikin watan 6, watan Jun, yana da kwana 20 a yau Asabar, insha Allah ta'ala. Bayan godiya za mu yi ga Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ƙasa tamu da muke kira Najeriya, a wasu yankuna da muke samun fitintunu na yau da kullum, insha Allah ta'ala Allah ya ba mu nasarar wasu mutane da ke kora muna dabbobi, suna kashe muna 'yan uwa waɗanda ba su ji ba su gani ba, a wasu ƙananan hukumomi da na shafi Isa da Zamfara da jihar Sokoto da Sabon Birni da sauran dai ƙananan hukumomi irin da na shafi Goronyo. Allah ya ba mu nasara cikin waɗannan mutanen nasu da ke operation suna kora muna dabbobi. Allah ya ba mu nasara, mun yi nasarar kashe su, mun samu nasarar ƙwato dabbobinmu a hannuwansu.
Alhaji Barista, ka saurari wannan faifan bidiyo wanda ya tada hankulan mutane sosai, musamman arewacin ƙasar tarayyar Najeriya ga baki ɗaya, kun ce gwamnatoci waɗanda a waɗannan sashi yake cin karen su babu karen shi babu babbaka. Kuma sanin kanka ne, ila yau wannan ƙungiyar tashi, kun ce waɗanda dai yake aiki da su, musamman ɓangaren ta'addanci a ƙasar tarayyar Najeriya, sun samu ƙaimi, sun samu ƙaruwa a irin wannan lokaci, adadin su ya ƙaru, biyo bayan wasu labarun da suke nuni da cewa har da ma 'yan ƙungiyar Boko Haram sun dafa mishi, suna horas da wato ainihin mayaƙan shi domin a ci gaba da kakkashe waɗanda ba su gani ba, musamman talakawa. Gwamnatin Katsina har ila yau bata ce uffan ba akan wannan al'amari da wasu gwamnatoci, ita ma kanta kankat gwamnatin tarayya. Mece ce hasashen ka akan haka, Alhaji Barista?
Ya bayyana wanda ya daɗe bai bayyana ba. Ana ta raɗe raɗin Bello Turji ina ya shiga, Bello Turji ina ya tafi, Bello Turji kaza kaza. Ga Bello Turji ya bayyana a sabon faifan bidiyo, amma ya bayyana a yanayin da bai saba bayyana ba. Ya bayyana a yanayin da ainihin wato ba saba ganin shi ba. Na farko, yana zaune da makamai masu yawa a gabansa, kuma ya yi naɗin rawani ya rufe fuskansa. Wannan wace alama ce naɗin rawani? Alaman 'yan mutanen Ansaru da 'yan Alƙa'ida da 'yan Boko Haram da 'yan ainihin wato Taliban, wanda yake da 'yan Al-Shabab, wanda wannan al'adan su ne rufe fuska da rawani da sauransu, kuma a zaune a yi bayani. Idan ka kula buɗe shafin bayaninsa, za ka ce wa'azi zai yi, yanda ya buɗe da shafin bayaninsa da sauransu. Ya nuna Bello Turji yanzu yana so ya tashi daga wannan ɗin kidnappers, wannan ɗin valer, wato wannan ɗin kidnappers, ya koma tsarin wato 'yan Boko Haram, ko ya koma tsarin 'yan Alshabab ko 'yan Alka'ida. Idan kika kula, za ka ga yanda ya ɗauki da manyan makamai a gabansa da sauransu, da yanda ya tsari da sauransu.
Ba tsarin da ya saba yi ba a da a baya ba. Wannan ƙalubale ne ga gwamnatin Najeriya. Kullum muna faɗan cewar ba a ga daman yaƙansu ba, ba a ga daman hukunta su ba. Nigeria Army an yi masu abun da wato cin mutuncin da ba aka daɗe ba a yi masu irin shi ba, kashe Janar Rabe Abubakar da aka yi. Ba mu ce ba sa ƙoƙari ba, amma na har izuwa gobe sojojin Najeriya akwai manyansu, akwai ƙananansu waɗanda suke tallafa ma 'yan bindigan nan. Akwai wani jami'in soja da na ga ya yi wani bayani, ya ce a gabansa aka kira ɗan bindiga ake mai tallan alburusai, wato wanda suke kira da gyaɗa, ake mai tallansa.
Jami'i?
Jami'in soja.
Wannan bayani.
Haka ya rubuta, kuma a kafan jarida ya rubuta, ya ce a gabansa wani jami'in soja ya kira ɗan bindiga kuma yake mashi tallan alburusai. To kaga ya nuna cewar me ma'anan haka, tare suke ce harkar insecurity Najeriya ya zama business. Kullum ina faɗa, kamfani ne fa. Kamar yadda kamfanoni su Dangote su da su BUA da sama da manyan 'yan attajirai suke buɗe kamfanoni, haka wasu suka buɗe kamfanonin harkan ta'addancin nan. Kamar yadda su Dangote suke da kamfanoni suka saka ma'aikata da sauransu, so su Bello Turji ma'aikatan masu kamfanonin ne, kamfani ne mai zaman kansa, wanda wasu suke juya kamfanin ɗin, suke harkan kamfanin ɗin, suke business a kamfanin ɗin, suke yadda suka ga dama. Kuma da yawa akwai wanda suke saka hannun jari a cikin wannan kamfanin ɗin. To kaga a irin abubuwan da suka faru, akwai wani firan da na bibiye firan ɗin kwanan nan na Kacalla Muhammadu ko Kacalla wane ne, wanda ya garkuwa da shi Janar Abubakar, wanda wani ciyaman ne yake fira da shi, dogon fira ne kusan minti 17 hakan nan. Akwai kuma na minti 20 da wani abu wanda suke musayin yawu, wato yanda shi ciyaman yake ba Kacalla haƙuri da sauransu, da kuma yanda za su yarjejeniya da sauransu. Ya kasance an raba, sai aka raba kan al'umma. 'Yan bindiga na dukansu ɗaya ne, kamfani ɗaya ne, amma na a cikin kamfani ɗaya sai aka ce nan ana sarrafa siminti, nan ana sarrafa fulawa, nan ana sarrafa shinkafa, nan ana sarrafa gyaɗa da sauransu. Sai ya kasance cewar me ma'anan haka aka raba su, ya kasance yanzu shi Kacalla ba sa shiri da wato su Ado Aleru, ɓangaren su Ado Aleru wanda su suka fi ƙarfi a Katsina. Su ba haka zalika ba sa shiri da su Bello Turji wanda su suka fi ƙarfi a Zamfara da Sokoto kenan. Akwai kuma wa'anda suke ɓangaren Kaduna da 'yan ɓangaren Neja, haka wanda suke ɓangaren Kebbi State da Kogi State duka, wato ya nuna wai ba sa shiri a tsakaninsu, har yaƙi suke a tsakaninsu su 'yan bindigan ɗin. To kaga wannan duk raba kan mutane ne, amma duka kamfani ɗaya ne. Kamar yadda na faɗa, kamfani ɗaya ne, sai ake sarrafa abubuwa daban-daban a cikin kamfanin ɗin, ka gane? To kaga wannan abun da za mu faɗa shine kawai ya rage ma al'ummar Najeriya, kamar yadda muka ga wani sarki ya fito ya ce kowa ya nemi bindiga, kowa ya nemi makamin kare kansa, da sarkin gargajiya ne a jihar Kebbi, wanda yake kowa ya kare kansa, kuma shi kansa gwamnan Katsina akwai lokacin da ya faɗi wannan da sauransu, ana ta faɗin wannan. To ai ko ba ko ma sarki ko gwamna bai ce maka kare kanka, ai kai ba gaja ba ne, kai ko ba mahaukaci ba ne, ai ka kare kanka din shine mafi a'ala. Ka sai da shanunka ko ka sai da buhunan masaranka, ka sai bindiga, yadda ɗan ta'adda zai je sai AK-47 kaza kaza, naira 100,000 kaza ya je ya saya. To haka kai ma ya kamata ce kai ma ka je ka sai bindiga. Ai ba wai Najeriya ba, ko a Kamaru, ko a ina ne, ko a ina ne, in kana da hali, kana da wadata, kuma a inda kake ɗin akwai harkan ta'addanci, a inda kake ɗin kana ga cewar ba jami'in tsaron da zai iya kare ka, ka je ka bi doka. Ai dokan ƙasa, duk ƙasashen mu 54 a Afirka, ba ƙasan da ta haramta civilian ya riƙe makami. Amma menene, akwai dokokin da majalisunmu suka shimfiɗa akan cewar zaka bi luwa, zaka bi doka, ka je a horar da kai ya na 'yan watanni ne, na 'yan kwanaki ne. In aka horar da kai da kalan bindigan da zaka saya, da kalan, ya yake da suna, harsasin da zaka ɗauka da sauransu. Kuma in har aka samu cewar ka harbi harsasi ɗaya, zaka je ka yi report, ka yi kaza, ka yi kaza. Wannan ba wanda aka hana wannan, kuma ba wanda ya fi ƙarfin wannan.
Faifan bidiyo na Bello Turji Biyo bayan sanin kanka ne ko waɗanda wato 'yan jami'an tsaro ne wannan da bam ne ya tashi musu a mota, kuma sun tafi ne duk dai a cikin wato ƙoƙari na tabbatar da tsaro a ƙasar tarayyar Najeriya. An ce sojoji biyu sun rasa rayukansu, biyo bayan kuma wasu da dama da suka jikkata. To gwamnati kuma har ila yau ta yi shiru, musamman ita gwamnatin Katsina ɗin ba ta ce uffam akan hakan ba. Menene hasashen ka, ko kana tunanin watakila wala Allah nan zuwa gaba ba abin mamaki ba ne ta fito ta yi tsokaci akan ko ta yi Allah wadai kamar yadda ta saba ko da yaushe?
Da farko dai, Abdulaziz, wannan al'amari a jihar Zamfara ne ya faru, kuma sun kai hari a wani ƙauye.
Iyaka ne ba?
Iyaka ne.
Iyaka ne Zamfara da Katsina.
Iyaka ne.
Sokoto.
Iyaka ne. To amma wato su 'yan ta'addan sun kai hari ne a wani ƙauye. Lokacin da suka kai hari, su yaran Bello Turji ɗin, to kuma babban hanyar ɗin sai suka kafa, suka saka bama-bamai. Kuma ina tabbatar maka sojojin da suka mutu sun fi haka, sun fi haka. Sojoji da yawa sun ji ciwo kuma suna kwance a asibitin Shinkafi a jihar Zamfara. Wannan ina gaya maka ne, sun fi biyu wanda suka mutu. Kuma a yanzu haka akwai sojojin da suke kwance a babban hospital na Shinkafi a jihar Zamfara yanzu haka, wanda yake kuma shi yaran Bello Turji ne suka kai wannan hari. Shi yasa na ce maka ya shiga aiki da 'yan Boko Haram, kuma ya kulla alaka da dangantaka sosai da 'yan Alƙa'ida. Shi yasa kuka ganin irin sababbin makaman da ya samu. Bello Turji kwanakin baya sojoji sun girgiza shi sosai, shi yasa ya yi batan dabo, har ana cewa ma baya Najeriya da sauransu. To kaga yanzu ya bullo kuma ya bayyana da ƙarfinsa, kuma har yana ba da dak kwanan wata. Ya nuna bidiyon na shekaran jiya ne ya yi shi. Ka gane, shekaran jiya ne ya yi wannan bidiyon, ya yi Asabar, ya faɗi kwanan wata da dak da lokaci. Kaga ba wanda zai ce maka ba sabon bidiyo ba ne, ko kuma ba Bello Turji ba ne. To yanzu za mu jira mu ga me sojoji, me Nigeria Army za su fitar, ko kuma wani sabon salo, wani sabon mataki za su ɗauka akan wannan sabon barazana da kuma sabon bayyanan ɗin da ya yi.
Ko alkawuran da ba cikawa. Za mu ci gaba da jaridar Hausa Bakwai ila yau muna cikinta, inda ta ce a ranar Juma'a da ta gabata ne wata tawaga daga jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin ƙaramin ministan harkokin cikin gida, Janar Mohamed Toumba, ta isa birnin Cotonou domin ci gaba da tattaunawa tsakanin hukumomin Benin da kuma jamhuriyar Nijar. Alhaji Barista, wani irin hasashe za ka yi, wace irin mecece manufarka irin wannan tafiyar da ake na sabon shugaban Benin, wanda har ila yau in ka duba, tun kafin ma ya kasance akan karagar mulki ko zababben shugaba, akwai tsamin dangantaka, sanin kanka ne, tsakanin jamhuriyar Nijar da jamhuriyar Benin, wanda wannan shugaban da ya ɗare a kan mulki, ana ganin wato sintirin da yake yi yana nan yana can, musamman yadda ya ziyarci waɗannan ƙasashe guda uku a lokaci guda, da Mali da Nijar da Burkina Faso. Ya kake ganin wannan tawagar da ta isa can wato ainihin ƙasar Benin a irin wannan halin da ake ciki? Akwai yiwuwar samun sawaba musamman ɓangaren kasuwanci ko ɓangaren buɗe boda irin wannan tafiyar da ake a yanzu tsakanin Benin da kuma ainihin Nijar?
Nijar an samu sauyi, a Benin an samu canjin shugabanci. Ina ganin shugaban ma ba a kai ziyara ƙasar Nijar ba. Kuma an samu sauyi da yadda da ake tsamin dangantaka tsakanin gwamnatin Benin da tsohon shugaba da kuma gwamnatin yanzu ta Abdurrahman Tiani. Kuma alaƙa ne mai kyau, Nijar da Benin fa ɗaya ne.
Haka ne.
Duka arziki ɗaya ne, ba wanda za a ce wannan tafi wannan, duka suna taimaka ma juna tsakaninsu, suna cuɗeɗeniya tsakaninsu. To kaga dangantakansu da wannan ɗinsu yana da kyau ƙwarai da gaske. Kuma na san cewa za su buɗe bodoji, kuma za su yi yarjejeniya, za su yi sign inda za su taimaka ma juna. Kullum ni maganan dama da nake, Nijar ta shirya da makwabta. Gaba da makwabcinka ba alheri ba ne, za a iya amfani da makwabcinka a ƙona gidanka. To wannan kuma dole ne ka nemi shirye da makwabcinka. To yanzu hanyoyin da suka bi na sasanci da sulhun din tsakaninsu yana da kyau. Za mu jira mu ga sakamako yadda ziyaran za ta kasance da kuma abun da za su cimma a kai.
To insha Allah za mu ci gaba jaridar Mali.net a shafin ta, ta ce a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar 19 ga watan Yuni 2026 daga birnin Ouagadougou, ƙungiyar haɗin kan yankin Sahel AES ta yi kakkausar suka kan harin ta'addanci da aka kai a ranar Alhamis 18 ga watan Yuni 2026 a kusa da filin tashi da saukar jiragen sama na Diori Hamani a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar. Ka san wannan hari, Alhaji Barista, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin hare-haren da suka tada hankula musamman a ƙasar jamhuriyar Nijar, Wanda a yanzu ƙarƙashin jagorancin Captain Ibrahim Traore aka rattaba wato ainihin hannu wannan ƙaramar ƙungiyar tasu ta AES, wacce har ila yau suke wato ci gaba da ƙoƙari na zage damtse na ganin cewa sun tabbatar da tsaro a tsakaninsu. Akwai yiwuwar su uku in suka haɗa kawunan su ba tare da buƙatar taimakon wasu ƙasashe ba ka iya yin ƙoƙari na ganin na gano waɗannan wato waɗanda suka kai wannan hare-hare, domin an ce waɗanda ma suka kai harin sun ɗauki alhakin su ne su JNIM, waɗanda suke haɗe da su Alƙaida da sauransu a wannan yanki na ainihin Sahel. Akwai yiwuwar ka iya kai labari ko ka iya haifar da ɗa mai ido?
Wannan ƙasashe, Abdulaziz, sun kai sun san su wane ne maƙiyansu, sun san su wane ne suke kai masu hare-hare. Su ma sun sani, su ma sun sani, sun san su wane ne suke yaƙi da su, su wane ne suke kai masu hari. Ƙoƙarin da za su kai su ɗauki mataki. Matakin da za su ɗauka kuma shine dole ne su inganta rayuwar sojoji, dole ne su samu sababbin kayan aiki, dole ne su samu kayan aiki na zamani, dole ne su nemi taimakon ƙasashen da za a iya cewa ka 50 cikin 100 za su iya taimaka masu, ya zama dole. Amma sun san su wane ne enemin su, su wane ne rebels su, su wane ne alƙa'idan su, su wane ne yan adawan su, su wane ne yan abokan yaƙin su, duk sun sani, ba wai ba su sani ba. Matsalan ɗin ita ce su haɗa kai, su san yadda za su bullo ma al'amarin ɗin, su ɗauki sababbin matasa su wanda suke son ayyuka na soja, su samu sababbin kayan aiki. Matsalolin da muke fuskanta kenan, ga matasa nan suna nan chômeur, ba su da aikin yi. Ba dole ne su da ƙara jami'an tsaro. An kashe musu sojoji da yawa fa, kuma sojojin su kullum raguwa suke yi. Ya kamata a ce su rinka dubulin sojoji. Yan ta'addan nan duka duka ba yanda za a yi su fi sojojin ƙasa yawa ko ƙarfi. Yan ta'addan nan yau idan aka ce su duka mutanen Nijar za su zama 'yan ta'adda, kuma ko sojojin Nijar inda za a ba su kayan yaƙi da makamai na zamani da sauransu, duka za su gama da su gaba ɗaya. Ballantana 'yan tsirarun mutane waɗanda sun ɗauki makamai sun koma Sahara, kuma an san ta ina suke, ina ne réseau ɗin su yake, ta wani ɓangare suka fi ƙarfi, ba inda ba a sani ba. Ba wani baƙo a cikinsu, ba wani 'yan ta'addan Nijar, ba wani baƙo a cikinsu. Haka zalika Mali, haka zalika da sauransu. In ma akwai baƙi, gayyato su suke, abokan harkan su ne na wancan ƙasan suke gayyato su zo su taya su yaƙi, ba wai wani abu ba ne. Ya rage nasu su san hanyoyin da za su bi. Dole ne su inganta rayuwar sojoji da sauransu, san hanyoyin da za su bi su yaƙe su kawai, shine magana. Amma wai don sanin wa'anda suke yaƙi da su, sun riga sun san wannan, ba wai ba su sani ba.
To duk da dai waɗanda sun doki alhakin kai harin, Alhaji Barista, JNIM ko kuma wato Alƙaida da sauransu, baka ganin ta wani ɓangaren idan ma aka keɓe su aka ce ba su da hannu akan hare-haren da ake fuskanta Mali, Nijar da Burkina Faso, domin kusan 'yan ta'addan din ne suke addabar Mali, in ka duba su suke addabar Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar. Baka gani idan aka keɓe su akwai waɗanda a cikin gwamnatocin waɗannan ƙasashe guda uku ne suke wato ainihin ba da bayanan sirri ga waɗanda ainihin suke kai waɗannan hare-haren a koda yaushe a waɗannan ƙasashe guda uku?
Wannan ai abun da ko shakka babu abun da muka sani ne. Shi dama idan aka ce maka akwai, kamar yadda na gaya maka, 'yan ta'addan Najeriya kamfani ne, duka kamfanoni ne. Akwai 'yan adawan da suke gaba da gwamnati, za su tallafa ma wancan kamfanin domin ya rusa wannan kamfanin gwamnatin din. Akwai 'yan adawan akai kabar ma 'yan adawa, za a iya samun gurɓatattu daga cikin gwamnatin din wanda suke tallafa ma 'yan ta'addan din, kuma da su suke yaƙa. Wannan haka yake, wannan Afirka mu, wannan duka ba abun mamaki ba ne. Duk ƙasashen da muke fuskanta harkan ta'addancin nan yanzu, ko 'yan Ambazonin Bamenda, 'yan Ambazoniyan Kamarun nan, idan aka bincika shekara 10 sun ki karewa, an ce maka ba hannun wasu daga cikin jami'an gwamnati, ai ba za a taɓa rasawa ba, ko da wasu daga cikin jami'an tsaro. Ai idan babu tatas, babu komai a ciki, da tunin da an riga an gama da su. Ko 'yan Ambazonin Bamenda nan, ba wai wasu ba ne ba. Haka zalika Najeriya, haka zalika ko ina da ka sani, dole za a samu ainihin wato wanda suke tare da gwamnatin, kuma su ne za su fi nuna cewar su ne abokan gaban, su ne za su fi nuna cewar a yaƙe su kaza kaza. Amma ta ƙarƙashin ƙasa kuma suna ba su bayanan sirri, suna ba su information, suna ba su abubuwa da dama yadda za su tallafa ma kansu da yadda za su ci gaba da harkan ta'addancin su. Su kuma su za su yi sign a cire budget, a cire kuɗi na harkan ta'addanci. A duk duniya ba inda ba a bincike, ko a musamman sai a ƙasashen mu Afirka, a ce ɓangaren kuɗin da aka cire don yaƙi da ta'addanci shine kawai zaka je kawai ba a bincike.
Ba binciken wannan, saboda menene? Duk kuɗaɗen nan sun tafi a harkan yaƙi ne, kuma an san ana yaƙin ne. To ko an kashe kuɗin nan ko ba a kashe kuɗin nan ba, kawai kuɗin kawai shikenan an kashe shi a fannin yaƙi ne. Haka suke yi domin su samu su arzuta kansu.
Insha Allah, Alhaji Barista, za mu ɗan tsokaci akan wannan bayani ko wannan labari wadda Aminiya ta rawaito, ta ce an kona matar aure da ranta kan zargin satar yara a Kaduna. Bayan da aka kai ta ofishin 'yan sanda, taron jama'ar ya bi ta can, suka tilasta wa 'yan sanda sakinta, sannan suka ƙona ta. Wannan al'amari ba karin farko ba ne, amma kuma ba kasafai ake jin wannan labari ba. In muka duba wannan yanki a Kaduna, dama ɓangare ne da dama ana fuskantar sace-sacen yara waɗanda ba su je ba su gani ba, ana yin abin da aka ga dama da su. Ita wannan baiwar Allah, kamar yadda labari ya bayyana, ta fito ne daga taron wato wa'azi wanda ainihin aka kama ta. A jami'an tsaron ma, ofishin 'yan sandan ɗin ma ba barta ba, aka kwato ta kuma aka bunka mata wuta har lahira akan abin da ta aikata, wanda watakila a ganin ta ko in ce a ganin waɗanda suka aikata wannan al'amari zai iya zame wa wasu izina domin kada hakan ya sake aukuwa. Alhaji Barista, ya ganin mataki ko in ce wannan wato ainihin matakin da dai waɗannan al'umma suka ɗauka a hannunsu, a halin kuma ita gwamnati tana nan, ko in ce wato hukuma tana nan a wannan yanki ko a wannan jiha ta Kaduna, me za ka yi cewa kai?
Da farko dai za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan abun da ya faru wannan a garina ne, garin Maraban Jos.
Kaduna.
Garin Maraban Jos, ƙaramar hukumar Igabi Local Government. Gari ne wanda yake in ka bar Zaria sai Jaji, sai Birnin Yero, sai Maraban Jos, sai Toll Gate, NDC, haka haka shiga kawo Kaduna, ka shiga birnin Kaduna.
Kasan mu ba Rigacikun ba, bayin da muka sani.
Garin Maraban Jos wannan garina ne, kuma inda aka ƙona ta bai wuce kilomita 2 da gidan kawunmu ba, Malam Sale, tsakanin gidansa da inda aka ƙona ta.
Ikon Allah.
A yanda bayani ya bayyana, wannan matan sharri aka yi mata, ƙarya ne.
Haka wasu suke faɗi ko?
A'a, a wani yanda bayani ya bayyana, ina na bibiyi abun tun jiya, ba ƙarya ne. Na bibiyi abun tun jiya yanda abun ya faru. Abun yanda ya faru, Abdulaziz.
Ka illa ɗaukar doka.
Na kalli bidiyon da aka tattauna da malaminta, da mijinta, da 'yar uwarta, da danginta, wanda suka ta ai itan 'yar garin Maraban Jos ce, ba wai baƙuwa ba ce. Bauchi, Kano da sauran wasu jihohi da Kaduna inda ake sace yara, mafi akasari matan wasu ƙabilu ne daga kudu maso gabas, kowa ya san su. Su ne ainihin ba 'yan arewa ba ne, ba 'yan gari ba ne, ba 'yan yankin ba ne, su ne suke satan wa'annan yaran suna tafiya da su south, suna tafiya da su kudancin Najeriya.
Ba 'yan asalin wannan
Ba 'yan asalin wannan yankin ba ne. Wannan matar ɗalibar makaranta ce, malaman islamiyya ce. Malaman islamiyya ce, ta zo akwai wata muhadara da ake yi a wata makarantar islamiyya, ta saka niqab, ta rufe fuska. Yanzu da ta zo tana tambayan wasu mata ne, ta fara tambayan wasu yara. Da ta zo kuma ta tambayi yaran ba su sani ba, ta zo ta tambayi wasu mata cewar ina ta ina ne hanyar zuwa makarantar wane, domin ba a makarantar su ba ne ake wannan muhadaran ɗin ba, wata makaranta ce daban. Ita kuma bata san wannan inda wannan makarantar take ba. Kuma ta tambayi izinin mijinta lokacin da za ta fita, tana da 'ya'ya biyu mata. Ta tambayi mijinta lokacin da za ta fita, mijinta ya bata umarnin cewar ta tafi. Abun nan ya zo ya faru lokacin da wa'annan matan suka yi ihu suka ce ɓarauniyar yara, mutane da suka fito ba a tsaya wa ta sata ba, ba ta kama yaro ba, ba kama ta da yaro a hannunta ba, ba komai ba. Mutane suka zo suka fara suka hauta da duka. Lokacin da aka kira DPO da 'yan sanda na garin Maraban, na san police station din, lokacin da aka kira su suka zo, 'yan sanda suka ɗauke suka kai ta wannan police station din. Da suka kai ta wannan police station din, mutane suka taru za su ƙona wannan police station din. Shi DPO da kansa ya ɗauko ta. Akwai 'yar uwanta da ta yi maganan cewar ta ce ita ma tana riƙe da ita, wani ɗan sanda ya zo ya cire hannunta ya ture ta. Da ya ture ta, DPO ya ce za a ƙona masu police station. Ita ta ce da yanzu da ƙona ta, da ƙona police station gwanda a ƙona ta. Haka suka ja matan nan, DPO, 'yan sanda da kansu suka ɗauki matan nan suka ba wa'annan mutane. Suka ba wannan mutane.
Wato sun nuna al'umma ma sun fi
Malaminta, malami sun harba tear gas sun yi waye. Malaminta da ya zo yana cewa ɗaliba ta ce, Ummul Kursumi ne sunanta, Ummul Khair ko Ummul Kursumi, Ummul Khair.
Haka ne.
Malama ɗaliba ta ce. Daga ƙarshe malamin suka yi kansa moton shi, mashin ɗinsa Suka ƙwace da ƙarfi, suka ɗora a kanta, suka banka mata wuta da mashin ɗin malaminta.
Allahu akbar.
Ya za a ce mutane ba za su ga bala'i ba? Garin Maraban Jos a lokacin ai mu haifafun nan ne. A lokacin da muka tayi mun samu gari ne yana da albarka, gari ne wanda yake, amma irin wannan abubuwa da suke, kuma gari ne wanda yake shi bai ma fuskanci, ya yake da suna, hare-haren 'yan ta'addan nan da sauransu da sauransu, sai Birnin Yero, yankin Jaji. Ka gani ba? Yau sai ya kasance cewar mutane suna irin wannan kisan gillan, suna yin irin wannan ɓannan ɗin. Ya za a ce gari ba za ku shiga bala'i ba? Ya za a ce wasu gidada ko wa'ansu wanda ba su san ba su yi wannan ba za su zo su ta illata ku? Ba yanda za a yi Allah ya bar ku. Wannan kisan gilla ne suka yi, kuma ya kamata a ce gwamnati da rundunar 'yan sanda ya kamata a ce ta hukunta wannan DPO ɗin.
To 'yan uwanta yanzu wani irin hali suke?
'Yan uwanta dole ne suna cikin hali, suna kira ga gwamnati a bi masu haƙƙinsu. Dole ne, kuma dole ne. Ai a yau wasu al'umman garin din sun fito suna zanga-zanga a yau ɗin nan, magana aiki abun jiya ne. A yau ranar Litinin nan, yau sun cika tituna suna zanga-zanga akan kisan gillan da aka yi ma wannan matan, kuma suna kira ga a hukunta shi kansa wannan DPO din. A matsayin ku na jami'an 'yan sanda, a tsamin ku a hadda sojoji a wajen, a matsayin ku na jami'an 'yan sanda, a ce gashi za a kashe mutum, mutane, domin menene? Ina tabbatar maka duk mutanen da suka fito suka bubbuge ta ko suka kashe ta nan, yawanci dama 'yan iska ne, 'yan ƙwaya ne, 'yan daba ne da sauransu, wanda su ba su ɗauki kashe mutum a bakin komai ba. Suka zo suka bubbuge ta, suka yayyaga mata kaya, suka yi wannan ɗinta. Ita 'yar uwan natan da take riƙe da ita, suka fisge ta, suka ture ta, suka ce, ta ce tana ji tana gani aka ɗora ma 'yar uwarta moto, aka ɗora mata moto, aka kunna mata wuta. Suna ji suna gani, malamin ta aka ƙwace moton shi, aka jefa a kai. Mijinta gashi nan, ga 'ya'yan su biyu. Ya za a ce in bakwa ne, tana da 'ya'ya, bako ai in 'yar gari, dan gari, haifaffen gari, kaza kaza, a ce shi zai saci yaro?
Waɗanda suka Barista, yanzu haka sun gamsu waɗannan
ina zai kai yaron? Ya kamata in ma ba su gamsu ba ma ina ya za a yi?
sun gamsu cewa da hannunta ko babu
Ai Abdulaziz, bari in gaya maka wannan al'amari a Najeriya, in ana bi ta barawa a bi ta mabi sau, wallahi fiti a bala'in da yake samun Najeriya ba, ko wasu daga cikin al'ummar Najeriya har da hannunsu a ciki, har da hannunsu a ciki. Domin menene? Zalunci. Kai, bari in gaya maka, 'yan Najeriya musamman talakawan din, zaka ga kabar shugabanni dama su an san su azzalumai ne, amma talakan Najeriya yau za ka yi alaka da shi, in ba kai wasa kai ma har ya zalunce ka. To ya zai a ce ba za su ga bala'i ba? Yau abin da ya faru a garin Maraban Jos, wallahi su ji tsoron abin da zai biyo baya a wannan garin din. Domin menene? A ce ɗaliban makaranta, a ce duk wa'annan shaidun da suka zo, yan uwanta, malaminta, kazanta kazanta, a ce wai ba ku gamsu ba, ku ce kun kashe ta. Me ta ci maku? Ba ku kama ta? Ina yaron?
Bincike ba.
Ina yaron da ta satan din? Babu wannan yaron.
Babu.
Ba a nuna yaron da za ta sata ba. Me ta yi?
Da yake yanki ne da an sa
Kawai an ce kawai barauniyan yara kawai shikenan.
kowa ma mai sace yara.
Shikenan an tashi an sa wannan. Ina kira ga gwamnati, mijinta ya fito ya yi magana da sauransu da sauransu. Gwamna Uba Sani, gwamna Uba Sani ya kamata, mai girma gwamna Uba Sani mutum ne wanda muna zatonsa da alheri.
Ko kira Alhaji Ayi Barista ga waɗanda suke wannan
Garin Maraban Jos kuma gari ne ma wanda dama kusan, me zan ce maka, wato gari ne wanda shi garin akan hanya yake. Kamar in ce maka Edea ne, za ka tafi Duwala, Yawunde, Ƙaramin gari ne.
Ƙaramin gari ne haka.
Kamar a ce maka Edea ne, hanya ta bi tsakiyan gari ya wuce, kamar Edea haka garin yake, ka gane ba? Kuma gari ne wanda yake in ka bar Zaria babu wani babban gari mai dan hada-hada sai shi, sai ka shiga kawo Kaduna, sai ka shiga birnin Kaduna kenan. Akan hanya yake, ka gane ba? Akan babban hanya, duk wanda zai tafi Abuja ta Kano ko Katsina ko kaza kaza, ta wannan hanyar, ta wannan garin zai bi, domin shi bari hanya ne, ka gane ba? Gwamnan jihar Kaduna da sufeton 'yan sanda, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna ya kamata su yi bincike kuma su tabbatar da cewar an kama wanda suka aikata wannan laifin din, kuma a tabbatar da cewar DPO na garin Maraban Jos an hukunta shi, domin a ka'ida ba yanda za a yi, gwanda ya san duk yanda za su yi da harbi da komai da komai, su saka ta a mota su fita da ita garin din.
Ya hukunta
In ma za a kona police station din, shegen police station din guda nawa ne? Police station din Maraban Jos, na san police station din daki nawa yake, daki uku yake da shi. Gaba ɗaya police station din Maraban Jos daki uku yake da shi, nawa yake?
Takaddun da za su kwashe a ciki ma su bar ma mutanen police station ne, su kwashe abun su da yake ciki nawa ne, su buɗe wuta mana a wajen, su yi harbi sama, su harbe tear gas.
Akan ɗan adam.
In suka buɗe tear gas, ba shegen da zai matso kusan din. Amma ko DPO da yake ba musulmi ba ne, da yake arne ne wanda yake ba musulmi ba ne, kuma ga ta ita an kama ta da niƙabi da kaza kaza. Ina tabbatar maku su yi bincike wannan DPO din. Wannan DPO shi ma za a kira, za a iya sa shi a line din yan ta'adda, domin shi ya ɗauke ta ya ba su.
So da dama, Alhaji Barista, abu haka na yawan faruwa ba ma iya ƙasar tarayyar Najeriya, yawanci ƙasashe musamman na ya Afirka. To wani kira za ka yi ne a taƙaice musamman ga waɗanda suke ɗaukar wannan dokar a hannunsu, a halin kuma sun san cewa akwai hukuma da tana aikinta a cikin
Matsalar din, idan gwamnati tana so a daina ɗaukan doka a hannu, do gwamnati idan aka kama mai laifi, ai ko ɗan sanda bai isa ya tabbatar da laifinka ba. A ƙa'ida, a doka, ɗan sanda bai isa ba, commissaire ko wane ne, ɗan sanda bai isa ya tabbatar maka da laifinka ba.
Bincike ba da kuma samun hujjoji.
Ɗan sanda zai yi bincike. Ina gaya maka, ɗan sanda zai bincike. A ka'ida dokar Najeriya, ɗan sanda, idan ɗan sanda ya tabbatar maka da laifi ya saba doka, shi ma za a hukunta shi.
Haka ne.
In za a bi doka, ɗan sanda ba ya tabbatar da laifi, bincike zai yi. Idan ɗan sanda ya yi bincike, shi zai mika kotu. Kotu ne alkali zai tabbatar da laifi, ba ɗan sanda ba. Yana da kyau kasance cewar 'yan sanda idan suka yi aikin, suka yi binciken, suka yi komai da komai, 'yan sanda idan suka miƙa mai laifi a kotu, alkalai su yi aikin su. Alkalai su yi aikin su. Me alkalai suka gamsu, suka tabbatar da hujjoji da binciken, sakamakon binciken 'yan sanda, alkalai su yi ma mai laifi hukuncin da suka ga ya dace da shi. Matsalar da muke fuskanta, rashin hukunta masu laifi. Ana ga idan aka kawo mai laifi aka kai shi wajen 'yan sanda, daga ƙarshe in ba sa ba ba za a kai shi kotu ba, daga wajen 'yan sanda za a belin sai ya fita.
Haka ne.
Yau matan inyamurai ko inyamurai da suke fitowa daga wani daga Fatako suke sace yara, akwai wanda aka kama a jihar Jigawa sun sace yara 12. Me aka yi da su? A ina suke? Akwai wanda aka kama su a jihar Kano, har mai girma gwamna shi da kansa ya je wajen din, Abba Kabir Yusuf. Aka kama sun sace yara kusan 21, an kama su a TRT a jihar Kano. Me aka yi masu? Ya kamata a ce irin idan aka kama aka tabbatar. Akwai kuma wanda aka kama an kai, an riga an kai su Onitsha, yan matan ya riga an canza masu suna, an canza masu addini, an yi masu kaza, an yi masu kaza. Yaran kusan su 10 aka gano su, yan shekara 2, shekara 3, shekara 4, yanzu an gano su sun kai kusan shekara 7, 8. Bincike kai bincike har aka gano su, har an canza masu addini, an canza masu da suna. Wa'annan mutane wani hukunci aka yi masu? Ka gani ba? Al'umma idan ba ta son bala'i ya dinga hawa kanmu, ya kamata a ce mu dinga yin taka tsantsan. Kashe mutum, a zo a ce mutum bai yi laifin kawai ba, a zo yan ku yan gari za ku janyo ma kanku bala'i, ku kashe mutum kuma ku ƙona ta, tana ji tana gani, da ga yan uwanta, ga komai, ga hujjoji, duk ba ku gamsu ba, barauniyar yara ne. Dan wa ta sata? Dan waye ta sata? Ina dan da ta sata?
To, mu dai muna fatan insha Allah gwamnatin da wato ainihin idan ma ba gwamnatin tarayya ba, ita gwamnatin din Sokoto, Kaduna ko za ta bibiyi wannan al'amari tare da gano dai musabbabin wannan wato ainihin al'amari da kuma hukunta waɗanda suke wannan aika-aikan, domin gaskiya ba karon farko ba ne. Kuma za a bayyana wa mutane yadda sakamakon ya kasance, tare da kuma wato mika ainihin ta'aziyya ko in ce jimami ga waɗanda ko in ce 'yan uwanta ne waɗanda suke cikin wato damuwa da kuma zulmi na rashin wannan baiwar Allah. Insha Allah a nan za mu ainihin dasa aya, nan za mu naɗe tabarman shirin duba ga yanayin lokaci. Gobe idan mai kowa mai kuma ya kai mu Talata, za mu sake zuwa da sabbin labaran duniya a cikin shirin Mu Zagaya Duniya. Godiya ta musamman ga dukkanin ilahirin al'umma musulmi da suka saurare mu a daidai wannan lokaci, maza da mata, ƙarƙashin jagorancin babban mai gida Malam Abdullahi Sadu muka jagoranci wannan shiri, da mai kula da 'yan jaridu Malam Zakari Sadu. Ni Abdulaziz Garba tare da Adamu Sadu injiniya wanda yake ɗakin watsa labarai, tare da Alhaji Barista, muke ce da ku mu zauna lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.